Subhanahu wa ta'ala wa minash shayatini, kamar ci gaba ne na irin mulki da dama wacce Allah ya ba Annabi Sulaiman. Wa li Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alim. An hore masa iska. To kada wani ya ɗauka iya iska ce kawai, sai ce wa minash shayatin, daga cikin shaidanu ma man yaghusuna lahu, mun hore masa waɗanda suke zuwa su yi kurme a cikin teku, watan su yi linkaya, shine ghaus bisat. Idan Annabi Suleiman yana da buƙatar kayan ado wanda za a ƙawata gine-gine a yi liƙe-liƙe da su, sai a kirawo aljanu a ce kawai ku shiga teku ku ɗebo mana duwatsu, wato duwatsu masu daraja irin su murjani, irin su yaƙut, irin su zumurrud, zabar jadu da irin su lu'ulu. Kawai sai shiga sai su ɗebo. Allah ya ce ba wannan aikin kaɗai suke masa ba, wa ya'maluna amalan duna zalika, suna yin wasu ayyukan ma ban da waɗannan. Daga cikin ayyukan da shaidanu suke, in yana son ya gini kawai za a kira wasu ne a gaya musu irin yadda ake so a fitar da ginin. Kai dai in aka ce da kai aljanu za su gini, za ku ga kyan ginin da saurin ginin. Amma da yake fitinannu ne, in fa suka gina lalatawa za su, kuma kai da kai yadda za ka yi mu'amala da su ba za su baka ka zauna lafiya ba. Shi za ku ga duk boka za ku gan shi rabinsa. Duk wanda yake mu'amala da aljanu, kai ko ruƙiyar nan da mutane suke, duk wanda ya mai da ita sana'a, to in bai sa ba da wuya ya zauna lafiya a gidansa da kan kansa. Kullum cikin rudani yake a gidansa, sai ya tafi wasu harkokin sai ya ce da shi akwai matsala, sai ya dawo. In Allah ya sa hudda kake da aljanu amma ba ka da tahsin, wato ba ka da wani abu wanda zai zama ka matsayin kamar guard a jikinka, ba ka zikirin safe, ba ka na yamma, ba ka addu'a fita daga gida, ba ka ta shigowa daga gida, ba ka ta kwanciya, ba ka zama da alwala, ba ka da lazumin alkur'ani, to sai ga mutum shi ma ya zama shiri-shiri. To sai Allah ya ce su waɗannan shaiɗanun su ɗebo masa duwatsu masu alfarma a cikin teku, Allah ya hore masa, sannan kuma su yi masa aikin da yake so. Duk wani gini da ake so da irin ƙawata gini sai a sa su yi. Sai Allah ya ce wa kunna lahum hafizina, amma mun kasance masu kiwo gare su, wata ba za mu basu su cutar da Annabi Sulaiman, yana da kariya daga Allah. Sannan kuma mu masu kariya ne ga aljanun, ba za mu taɓa bari ya sa su aiki su yi ma aiki su lalata ba. Kamar ɗan adam ba ko kuma sauran gama garin mutane, duk wanda ya shiga hudda da aljanu to sai sun sa ya saki hanya. Amma Annabi Suleiman da izinin Allah da umarnin Allah, Allah ya sa hare masa su. Shi sa Yahudawa da yake ba su da adalci sai suka ce ai bai iya mulka aljanu da mutane da tsuntsaye ba sai ta hanyar tsafi, kuma tsafin nasa ma ina cikin zobensa. Shine suke kawo kissar Annabi Suleiman ya shiga wanka ya mance ya bar zobensa, sai wani aljani ya wufi ya ɗauka ya saka, shi ma sai ya zama Suleiman. Mulkin Annabi Suleiman ya kubuce ya koma hannun shaiɗan, kuma ya shiga ita al'amura da sunansa. Wannan aka ce ba gaskiya ba ne, kisar ba ta da asali, ba ta da tushe. Babu yadda za a yi Allah Maɗaukakin sarki yadda ya aminta ya kuma girmama annabawansa ya sanya wa shaidanu dama a kansu. Bayan Allah ma na ƙwarai, Allah bai sanya shaidanu sun samu dama a kansu ba, ballantana annabawan Allah. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanu. Duk bayan Allah na ƙwarai shaidanu ba su da tasiri a kansu, ko ba za su samu dama a kansu ba, ballantana annabawan Allah. To bayan Allah ya gaya mana kissar annabawa, kun ga gaya mana kissar Annabi Ibrahim, Annabi Nuh, Annabi Lut, Annabi Dawud, Annabi Sulaiman. Dukkanin waɗannan annabawan an kawo musu da kissoshinsu ne domin mu ɗauki darasi a cikin rayuwarsu. Watan babu wani annabi ko wani manzo daga cikin manzannin Allah wanda bai gamu da matsala a rayuwarsa, amma a ƙarshe Allah ya taimake shi ya kuma ba shi galaba. Kuma duk wanda yake son ya samu nasara a cikin rayuwarsa ya ba Allah gwargwadon iko.
Sai ka ga taimakon Allah yana tare da kai, ko da an faɗi za a tashi, in an yi tuntuɓe za a tsallake. To sai Allah nan kuma sai ya kawo mana kissar wani annabi daga cikin annabawan Allah wanda kissarsa gabaki ɗayan ta jarrabawa ce. Yace wa Ayyuba, ku tuna musu ko kuma ku karanta musu labarin annabi Ayyub, idh nada rabbahu, lokacin da ya kira ubangijinsa, anni massani yadurru, ya Allah lallai na taɓu. Ba ana nufin taɓi na rashin hankali ba, watan rashin lafiya da lalura da jarrabawa ya shafe ni. Wa anta arhamur rahimina, amma Allah kai ne mafi rahamar masu rahama. Duk inda wani ya kai da tausayinsa bai kai Allah. Kun ga nan gurin ana nuna mana yadda ya kamata in zaka roƙi Allah ka nuna kana da buƙata gurinsa, kuma ka nuna karayarka a gabansa. Watan kakka roƙi Allah kana mai gadara. To Allah in ka ga dama ka ba mu, in ba ga dama ba ka bari, ba za ka samu ba. Kuma ko addu'a za ka yi, in za ka roƙi Allah ka yi zaman almajirai. Watan akwai alamar tawadu'u a lokacin da za ka yi. Kada ka kwanta ka yi rigingine ka ga Allah ba mu kaza. In kai hakan ma zai ji ka kuma zai biya maka buƙata, amma so ake ka nuna bukatarka. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Fakashafna ma bihi min dur, muka yaye masa duk wata damuwa da yake tattare da shi, da take tattare da shi, da duk wata lalura da wani matsala da take tattare da shi. Allah ya ce sai muka yaye masa. Wa atainahu ahlahu, sannan muka maida masa da iyalinsa. Wa mithlahum ma'ahum, da kwatankwacin su, rahmatan min indina. Allah ya ce wannan rahama ce daga wajenmu, wa zikira, da kuma wa'azi lil abidina, ga masu bautar Allah. In ka zama na Allah kaka ce Allah zai ƙyale ka haka, a'a, zai iya jarraba ka. Hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, ba zai yiwu ba. Wa laqad fatanna alladhina min qabli, Allah ya jarraba waɗanda suka gabace mu, saboda haka ba zai ƙyale mu haka. To a nan aka ce jarrabawa da Allah yi wa annabi Ayyub, ‘ya'yansa 17 ne, aka ce a dare ɗaya gini ya faɗo musu suka mutu duka. Sannan kuma ina daga cikin annabawa wanda Allah ya ba su ruwan kuɗi da kadara, lokaci ga guda wannan kuɗin suka ƙare, kadarorin suka ƙare. Sannan kuma Allah ya ba shi lafiya, sai kuma Allah ya jarabe shi da rashin lafiya. Kun ga ya rasa ‘ya'ya, ya rasa dukiya, duk abin da ya mallaka ya ƙare. Abin da Allah ya rage masa wannan imani da kuma wannan zuciyar ita ce bata tafi ba, amma duk wani guri a jikinsa aka ce Allah ya jarabe shi. Kuma sai da shekara 18 ba shi da lafiya. Akwai kisoshi da ake kawo akan rashin lafiyarsa, Qur'ani bai faɗa ba, shi sa mafi yawancin malamai ba sa kawo ta. Amma Imamul Qurtubi sai da ya kawo magana ɗai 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 har guda 17 ko 19, wanda wasu daga cikin malaman tafsiri suke cewa Allah ya jarabe shi da cuta iri kaza, wasu ce a iri kaza ce, wasu ce iri kaza ce, amma Alqur'ani bai faɗa haka. Kawai dai ya faɗi cewar Allah ya jarabe shi da rashin lafiya da kuma rashin dukiyarsa. Aka ce wanda aka ban masa matarsa ita ce take kula da shi. Akwai kisoshin da ake faɗa aka ce sai da ƴan uwa da abokan arziki suka guje shi, aka ce ba haka ba ne. Wannan kisar ko ka karanta ta ba gaskiya bace, ba ta da tasiri, domin Allah Maɗaukakin sarki baya jarrabar annabi da abin da za a kyamace shi. In dai wata cuta ce za a ganka a gudu ko a kau da kai ko a kasa zama da kai, babu annabin da Allah ya jarraba da irin. Sai dai rashin lafiya kamar yadda kowa yake rashin. Amma ka ce matarsa tana daga cikin mata waɗanda ake buga misali da su wajen biyayya. Kun san ba kowace mace bace mijinta yake zama babu ta haƙura ta zauna da shi. Ba kowace ce mijinta yake faɗa cikin rashin lafiya take zama ta yi haƙuri da shi ba. Saboda mace tana da buƙatu iri-iri a gurin mijinta. In ya zamanto ko ɗaya daga cikin wannan buƙatun ba zai iya biya mata ba, to ba kowace take iya zama ba. Wata sai ta ce kawai ita ta gaji, a sallame ta. To ita wannan matar ta zauna da shi, ta yi haƙuri da shi. Amma ina kwance ba shi da lafiya, saboda ƙoƙarin ta nemo masa magani, kamar yadda wasu ruwayoyin suke nuna, ta je ta samo masa wani abu wanda za a yi masa, wanda abin bai dace a yi wa annabi ba, ko ba a yi masa ba. Ta zo ta gaya masa, i mata faɗa, ice in Allah ya bani lafiya sai dai miki bulala 100.
Kuma ya warke. Za a cika wannan alkawarin da aka yi. Saboda ta bi mijinta, ta bi Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa khudh bi yadika dightan fadrib bihi wala tahan. Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Wannan yabo in ba Allah ba, ba zai yaba wa shi. Inna wajadnahu sabiran, duk wani matsayi da za a ce an taka na haƙuri, Allah ya ce mun samu ya taka. Sai Allah ya ce ni'mal abdu, wannan bawa namu mun gode masa, ya cancanci godiya, madalla da wannan bawa, ni'mal abdu innahu awwab, shi mai yawan mai da al'amarinsa zuwa ga Allah ne. Kuma haka ake son kowa ya zama. Duk lokacin da ka samu matsala ka rasa yadda za ka yi, mai da al'amarinka zuwa ga Allah, kuma ka jira ka ga abin da Allah zai maka. Sai aka ce to tunda ka yi rantsuwa, samu tsintsiya, a samu guda 100, tsintsiya guda 100, sai a dunkule ta guri guda, sai kai mata duka ɗaya da shi, shikenan. To aka ce wannan hukuncin kuma ina nan har zuwa ranar alkiyama. Duk lokacin da mutum wani haddi ya hau kansa, yana da lalurar da ba za a iya masa ba, za a sassauta abin da zai iya yiwu. Yanzu sai mutumin shekararsa 100 da kaza a duniya sai ya sha giya ya mutu. An ce wanda ya sha giya masa bulala nawa? 80. In kawai tsoho ɗan shekara 100 da wani abu bulala 80, me kake ne? Sai ya mutu. Aka ce sai a samu wata igiya haka a haɗa kamar guda 100, sai a samu wani mara ƙarfi, sai a ce sai ya dake shi da ita. Shikenan an gama haddi. Tunda ba zai iya ɗaukansa ba, zai yiwu a ce da kai haddi ba zai hau kanka ba, ko ba za ka iya karɓarsa ba, a ce lalle sai an maka shi. To haka Allah yi masa. Aka ce da Allah ya tashi dawo masa da sai isa matar tasa, sai ta haifi 'ya'ya ninkin wanda yake da su da. Ina da 17 sai aka ninka masa. Yana da kuɗi masu yawa sai aka ninninka masa kuɗin. Sanda yi warke ɗin da aka da ya tashi, da Allah ya tashi ya maida masa da kuɗinsa, yana wanka iya inda yake wankan kawai sai fari na zinariya ɗan ya suka dinga faɗowa. Zinari yanzu fara ka samu fara guda ɗaya, nauyin fara na zinari, ai ka warke. Giram nawa za ta yi? Ta cika gurin, shine ya dinga ɗiba. Aka ce kakka iya na gurin ka, ya ce a Allah falalarka dai ba zan bari ba, ina da buƙatar ta. Shi sa kada wani mutum yana roƙon Allah ya ce Allah na roƙe ka ka bani ya isa haka. A'a, Allah baya son wannan. So yake duk sanda ya roƙe ka, duk sanda ka roƙe shi ya baka, ce ne ya ƙara maka. Ya baka, ƙara mun, ya baka, ƙara mun, ba zai ƙosa ba. Ni ne in ka tambaye ni yau gobe jibi sai in ƙosa, ko kuma wane ko su wane in ka tambaye su yau gobe sai su ƙosa, amma ban da Allah. To bayan an faɗi kissar Annabi Ayyub, sai kuma aka ce wa Isma'il, ku tuna musu labarin Annabi Isma'il. Shi ma wani ilimi ne a cikin labarinsa, domin shi ne ɗa wanda babansa yi mafarki ya ce na yi mafarki ina yanka ka, tunda annabawa in suka yi mafarki gaskiya ne. Sai ce ya abatif almatu Umar satajiduni insha Allah minas sabirin. In dai ni ne, tunda Allah ya ce a yanka ni, na yanka. Shine falamma aslama wa tallahu lil jabin, ya mika wuya yi komai, Allah madaukakin sarki sai ya fanshe shi. Shine ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi, muka kawo rago daga gidan aljanna. Aka ce mala'ika Jibril ne ya jawo raƙumin ya sauka da shi akan wani dutse a Makka, ana cewa da shi Sabir. Ragon yana kuka irin na raguna, ya kama ƙahonsa. Annabi Ibrahim ya sa wuƙar a wuya, kafin ya jata mala'ika Jibril ya riƙe wuƙar, ya ce ga abin da za ka yanka. Shi kuma ya ci jarraba da aka yi masa. Da ya ci jarrabawa, babansa ya ci jarraba, dukkaninsu Allah ya jarraba su. Aka ce to ka karanta musu labarin Annabi Ismail da irin jarrabawa da Allah yi masa iyo babansa, kuma suka ci wannan jarrabawa. Wa Idris, sannan akwai Annabi Idris. Aka ce shi ma Allah ya jarrabe shi da wasu kangararrun mutane ne. Wasu suna cewa ya rayu a Misra ne, daga baya ya tashi daga Misra ya koma ƙarshen Taki. Wasu ma cewa ma ina ɓangaren Kubrus, shi sa suke cewa Barumi ne. Amma dai wannan duk ruwayoyi ne na tarihi wanda babu wata magana Wacce ta zo a cikin Alkur'ani ko daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma dai Annabi Idris yana daga cikin annabawan da Allah ya ba su hikima. Sannan kuma shine farkon annabin da Allah ya fara ba ilimin taurari. Shi sa wasu suke danganta duba da zuba alƙalima, a zuba a kwashe, a rubuta a share, suke danganta shi da Annabi Idris. To amma ba irin wannan ba ne, domin an yi wa Annabi tambaya game da mutanen da suke zuba ƙasa su share, sai yake cewa wanda irin tasa zuba ƙasar ya dace da na Annabi Idris ya yi, to wane ne ya san irin na Annabi Idris? Balle a ce ka iya, ko ba a rubuce yake balle ta ce za ka iya zuwa ka je ka koyo. Almuhim dai Annabi Idris yana daga cikin waɗannan annabawa wanda Allah ya daga darajarsu. Wa dhkur fil kitabi Idris, ko wanda Allah madaukakin sarki yake cewa innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyya. Allah ya daga darajarsa domin an ce Allah ya zaunar da shi a sama ta huɗu ne. Kuma kamar yadda na gaya muku, yana daga cikin annabawan da suke dab da Annabi Adam. Wasu na ganin kamar daga Annabi Adam sai shi, wasu suna cewa a'a, akwai annabi ɗaya tsakaninsa da Annabi Adam, shine Annabi Shith. Daga Shith, daga Annabi Adam sai Shith, sai kuma Annabi Idris. Wa Zulkifl, kalabarta musu labarin Zulkifl. Shi Zulkifl wasu suna cewa ba annabi ba ne, salihi ne daga cikin salihan bayi, wanda an ce ya yi haƙuri akan ƙiyamun laili da azumi. Wannan ayyukan guda biyu suna daga cikin ayyukan da suka ƙara masa daraja, azumi na nafila da kuma ƙiyamun laili. Sai aka ce duk mutumin da ya lizumci azumi na nafila dan Allah ba dan riya ba, kuma yake yin ƙiyamun laili dan Allah da neman samun kusanci wajen Ubangiji, to Allah zai daga darajarsa a duniya da lahira. Kun ga Zulkifl yanzu ba mu yi zamani da shi ba, amma muna karanta tarihinsa. Ko me ma kake nema ka ce ka bi dare, ka tashi lokacin da mutane suke bacci, ka gaya wa Allah damuwarka, ka gaya wa Allah bukatarka, sai Allah ya kawo maka taimakonsa. Wasu kuma sun ce Zulkifl annabi ne daga cikin annabawan Allah, kuma wannan shine abin da ya fi zama daidai, saboda ai an kawo shi ne a jerin sunayen annabawa. An faɗa Annabi Ayyub, an faɗa Annabi Isma'il, Annabi Idris, sai aka ce Annabi Zulkifl, ko kuma sai aka ce Zulkifl. Wannan yana nuna shi ma annabi ne daga cikin annabawan Allah. Sai Allah ya ce kullum minas sabirin, duk annabawan da muka kawo muku labarin su tun daga farko har zuwa nan, dukkanin suna daga cikin masu haƙuri. Wa adkhalnahum fi rahmatina, Allah ya ce mun shigar da su cikin rahamar mu. Innahum minas salihin, lallai suna daga cikin salihai. Sai Allah ya ce wa zannuni, ambata musu labarin Zannun. Shi Zannun shine Annabi Yunus. Shi nun din nisba ce, annun din sun ce ana nufin kifi, shi sa ake cewa da shi ma'abocin kifi, shi da ake cewa da shi Zunnuni, wato ma'abocin kifi, tunda kifi ya haɗiye shi. Allah ya ce ga ya musu labarin Zunnun, idh dhahaba mughadiban, lokacin da ifishi ya, watan abin da ya faru, shi an ce an tura shi ne wani gari da ake cewa da shi Ba'alabakka. Saboda haka su mutanen Ba'alabakka yayi musu wa'azi, yayi musu wa'azi, suka ce su san ba su yadda ba, shi ba annabi ba ne. To sai aka ce in ba su yi imani ba bayan kwana 3 za a hallaka su. Ya gaya musu ya ce wallahi in kuka ƙi karɓar wannan saƙon da na zo da shi bayan kwana 3 za a hallaka ku. Suka ce san ba su yadda ba. Aka ce sai ya fushi. Kafin Allah ya masa izini ya ce lokaci kaza ka bar garin, kawai sai kwashe kayan sai ya tafi. Aka ce abubuwa guda biyu yayi sai da Allah ya jarabe shi. Ku duba matsayinsa, annabi ne na Allah. An ce yayi gajen haƙuri, sannan kuma bai jira umarnin ya yi hijira ba. Su ko bayan ya bar garin sai mutanen da ka baya suka yi tunani suka ce kai wannan annabi ne gaskiya, akwai alama kaza da ba mu gano ba, da alama kaza amma yanzu mun gano, mu je mu ba shi haƙuri mu dawo da shi. Shine suka je suka neme suka rasa. Su kuma tun da sun yadda sun yi imani, azabar sai Allah ya dakatar da ita, ba a yi musu ba. Shi kuma a tafiyar da an ce ya tafi wani gaba ne na teku wanda ya shiga jirgi kamar yadda sauran mutane suka shiga jirgi, zai tsallake ruwa ya tafi wani gari da ake cewa da shi Tarshish.
Wasu daga cikin malaman tarihi sun ce Tarshish yanzu tana cikin Tunus a yanzu. To ya so ya tsallake ruwa ije nan gurin. Da Allah ya tashi jarraba shi, tunda ya fita ba tare da an masa izini ba. Jirgi an makare shi da kaya, an makare shi da mutane, sai da aka zo tsakiyar teku jirgi zai nutse. Aka ce babu yadda za a yi sai an rage kaya. Aka rage kaya, aka yi ta tura ruwa. Bayan an gama da jirgi bai tsaya ba, aka ce mu ma mun fai yawa, dole a rage mu. To ya zai da tura shi ruwa. Aka ce sai aka ce a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, daga cikin wanda ta faɗa kansa za a jefa su ruwa akwai shi. Shine fasahama fakana minal mudhadin. Aka shiga aka yi ƙuri'a, ta faɗa kansa, shi ma za a jefa shi a ruwa. Kamar yadda ruwayoyin tarihi suka nuna, saboda ya san kansa, da kansa ya jefa kansa a cikin ruwa, ba ma sai ya jira an jefa shi ba. Ta faɗa kaina don ku tsira, bari in faɗa. Kawai sai faɗa ruwa. Yana faɗawa ruwa sai Allah ya turo wani kifi ya ce haɗiye min shi. Yana haɗiye shi kuma irfe bakinsa ya kasan teku ya koma ƙasa, yi kwanciyarsa. Aka ce kwanansa 3 a cikin ruwa, yana cikin cikin kifi, kuma Allah bai karɓi ransa ba. To shine sai hankalinsa ya dawo jikinsa. A nan Allah ya ce wa zannuni iz dhahaba mughadiban, lokacin da ya tafi yana mai fushi saboda an ƙi bin Allah. Fa zanna allan naqdir alaihi, shi yana zaton cewar wannan gudun da ya guje waɗancan mutanen domin kada azaba ta zo ta haɗa da shi, yana nufin a inda yake ma ba za mu iya takura shi ba. Allan naqdir alaihi yana nufin dhiq, allan nudayyiq alaihi, ko kuma da ita bi ba za mu iya tarar da shi ba. Aka ce wannan fassarar ba za a danganta ta da kisar annabi ba, domin annabi ya san ba inda zai iya guduwa Allah bai tar da shi ba, ba inda zai ɓuya wa Allah. Wata inda ya guje waɗancan mutanen da za a yi wa azaba kafin mu ce ya bar cikinsu, to inda yake ma in mun ga dama sai mu kama shi, mai masa abin da baya so. Shine yana cikin kifin, fanada fi zulumati, a cikin wannan dubbai din, duhun cikin kifi, duhun teku, duhun dare, kawai sai ya kirawo Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan ita ce addu'ar da ta zo a cikin Sunan al-Baihaqi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Annabi yake cewa da'watu dhinnun fi batn al-hut ma min muslimin yad'u biha fi shay'in illa istajaba Allahu lahu. Wannan addu'ar da Zunnun yayi, babu wani musulmi da zai shiga wata matsala ya roki Allah da ita sai Allah ya fitar da shi. Shine mutum ya ce Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wato ana ƙara Allahumma, ba kamar yadda sigar ta zo a cikin Alkur'ani ba, tunda wannan labari ne, wancan kuma ya zama addu'a. Kamar rabbana atina fid dunya ne hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kaga in ka kawo ta a yadda take, an ce ta zama kamar aya. In za ka roƙi Allah da ita a cikin sujjada, sai dai ka ce Allahumma rabbana atina fid dunya, kamar yadda aka samu annabi yana yin addu'a da ita, ya ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sannan kuma wannan dai addu'ar ita ce Ibn Abi Hatim, hadithin Anas ya kawo cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya kimsawa Zunnun ya roƙi Allah da wannan kalmomin, yana cewa Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Aka ce addu'a ce ta tashi cancakar ta je ƙarƙashin al'arshi. Sai mala'iku suka ce ya Ubangiji, sautun da'if ma'aruf min biladin gariba, ga wani sauti ƙasa-ƙasa, amma muryar mun gane ta, sai dai muryar ta taso ne daga wani guri wanda ba mu san gurin ba. Saboda inda ya faɗa da inda ya saba zikiri ne, ya saba ambatan Allah, mala'ikun sun sani, amma yanzu yana ƙarƙashin teku, sun san wani gari ne. Sai suka ce a wani guri ne wanda ba mu san shi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce amma ta'rifuna zaka, ba ku gano kowaye ba? Suka ce la ya rab, man huwa, wane ne?
Sai Allah ya ce abdi Yunus, bawa na ne Yunus. Sai mala'iku suka ce abduka Yunus alladhi lam yazal yurfa'u lahu amalun maqbul wa da'watun mujaba. Bawan nan naka Yunus wanda tunda muka san shi kullun sai aiki wanda ka karɓa ya tashi yayi sama nasa, kuma duk addu'ar da ya roƙe ka Allah amsa maka, amsa masa kake, shine Allah ya ce shine. Sai mala'iku suka ce ya Ubangiji, yanzu ba za ka tausaya masa ba saboda ayyukan da yake maka lokacin da bai shiga wahala ba? Ka fitar da shi daga cikin wannan bala'in mana. Sai Allah ya ce zan fitar da shi. Sai kawai aka yi wa kifin umarni aka ce ya fito. Yana fitowa kuma aka ce ya amayo shi a waje. To amayo shi a waje jikinsa da ya saɓule. In an bar shi ma ƙwarika an suka hau jikinsa sai ya iya mutuwa. Yana fitowa Allah ya ce wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin. Kawai sai aka fito masa da watan tsiro na kabewa. Kabewa nan da nan kawai sai ta fito ta lulluɓe shi, tunda yaɗo take yi ko, kawai sai ta fito ta lulluɓe shi. Saboda haka babu ƙwaron da zai shiga ya taɓa shi. Sai da ya dawo tsaf, ya dawo daidai, sannan ya tashi ya tafi. Wannan tana da cikin addu'o'in da malamai suka ce, wasu daga cikin malamai sun ce in kana neman ismullahi al'azam yana nan. Sunan Allah ɓoyayye ɗin nan wanda aka roƙe shi da shi yana amsawa, to akwai shi a nan. Duk da dai kun san akwai maganganu da yawa, wasu sun ce Allahu ne, wasu sun ce ya hayyu ya qayyum, wasu sun ce ya zal jalali wal ikram, da dai sauran abubuwan da malamai suka kakkawo na cewa su ne ismullahi al'azam. To Allah ya ce ya roƙi Allah kuma Allah ya amsa masa. Fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa najjaynahu min al-gham, muka tseratar da shi daga cikin wannan damuwar da ya fada. Wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke mummunai. Duk sanda mummunai suka fada cikin damuwa sai mu tserar da su. Wa Zakariya, ba su labarin annabi Zakariya, idna da rabbahu, lokacin da ya roƙi ubangijinsa, rabbi la tazarni fardan, ya ce Allah kaka bani ni kaɗai. Shi kuma ya girma ba shi da 'ya'ya. Sun ce shekararsa 110 ko da 20, matarsa shekarar ta 95 ba haihuwa. Sun ce ma juya ce kawai ba ta haihuwa, ba ma za ta haihu ba. Kun ga ga rashin haihuwa ga kuma shekaru. Sai roƙi Allah, ya ce Allah kar ka bani ni kaɗai, wa anta khairul warithin, kai ne mafificin mai gado. Watan ko da na mutu ban bar komai ba, ai na karantarwa da da'awa ci gaba dai, ba sai lallai a cikin ƴaƴana ba. Ko duk wanda ma ya mutu ya bar wani abu, ai abin da ya bari duk ya zama na Allah, daman na Allah ne. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Duk abin da ke tudun nan da ƙasar da abin da ke cikinta da abin da yake samanta, Allah ya ce duk namu ne, ko mu ne muke gada su. Fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka amsa masa nan take, wa wahabna lahu Yahya, sai muka bai sa kyautar ɗa mai suna Yahaya. An ba shi ɗa kafin ma izo an raɗa masa suna. Za mun baka ɗa sunansa Yahaya, in ya zo kawai baka da buƙatar ka sa masa wani suna. Wa aslahna lahu zawja, Allah ya ce ko muka gyara matarsa. Kamar yaya? Ɗayan abubuwa guda biyu ne ko uku. Ko dai wannan shekarun da za su hana mace ta haihu, muka ɗauke mata wannan shekaru. Ko kuma wannan lalurar ta kasance wata juya wacce ta hana ta haihuwa, muka magance mata ita. Ko kuma aka ce da matar tasa tana ba shi wahala, sai muka mai da ita ta zama mutuniyar kirki, ta koma ta ne masa ladabi da biyayya, sannan kuma muka ba ta ɗa. Innahum kanu yusari'una fil khairati. Waɗannan annabawan da aka lissafo mana ga baki ɗayansu, Allah ce sun kasance suna yin gaggawa cikin aikata alheri. Abin da yasa aka ce annaba suna gaggawa cikin aikata alheri saboda gudun abin da zai je izo. Idan baka yin saurin aikin kirki, akwai matsalar da za ta iya hana ka. Wataƙila da lafiyar ka kalau baka yi, yanzu sai ka kama rashin lafiya, kaga ba za ka iya. Ko kuma kana da lokaci a da baka yi ba, sai lokacin ya zo ya ƙi samuwa. To shi sa annaba da sun samu dama aka ce sai su yi aikin kirki. Waye da unana, kuma suna roƙonmu ragaban, suna masu kwaɗayi na abin da yake wajenmu, wa rahaban, kuma suna jin tsoron azabarmu, wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance masu tsoro ne a gare mu, inji Allah. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.